To kan batun jamhuriyar Nijar, tsohon shugaban Najeriya kuma ɗaya daga cikin masu shiga tsakani kan rikicin ƙungiyar ECOWAS da jamhuriyar ta Nijar, Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya, ya yi kira ga ƙasashen yankin guda uku da su koma cikin ƙungiyar. Wannan shine karo na farko da mai shiga tsakanin ya furta cewa fitar ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar daga ƙungiyar ta ECOWAS tamkar mayar da hannun agogo baya ne. A cewarsa, matakin ƙasashen zai iya kawo naƙasu ga tattalin arzikin yankin. Janar Abdulsalami Abubakar ya yi kira ga ƙasashen guda uku da su dawo cikin wannan ƙungiya a kuma yi tafiya da su domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Gwamnatin Birtaniya ta yi alƙawarin ware fan miliyan 117 da ya kai zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 150 a cikin shekaru 4 domin inganta sha'anin tsaro da al'ummar musulmin ƙasar. Gwamnatin ta ce za a yi amfani da wani ɓangare na kuɗin domin ƙara matakan tsaro a masallatai da makarantun koyar da addinin Islama da wuraren musulmi da kewayensu. Haka kuma ta ba da tabbacin cewa ba za a lamunci wa musulmi na ƙasar barazana ko kalaman ƙiyayya ba. Sanarwar na zuwa ne bayan alkawarin da gwamnati ta ɗauka na kashe dala miliyan 90 don bayar da kariya ga Yahudawa. Tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas ake samun ƙaruwar ƙiyayya tsakanin mabiya addinin Islama da kuma Yahudawa mazauna Birtaniya. Firaministan Chadi, wanda gwamnatin sojin ƙasar ta baiwa mukamin Succès Masra, ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar mako guda bayan shugaban mulkin sojin ƙasar Muhammad Debi ya sanar da aniyar tashi. Mr. Masra, tsohon madugun 'yan adawa, ya sanya hannu a yarjejeniyar sulhu da shugaba Debi bayan ya koma ƙasar daga gudun hijira, kafin daga bisani a bashi matsayin firaminista a watan Janairu. Masra ya shaidawa magoya bayansa a wani taron gangami da aka yi a ranar Lahadi cewa zai tsaya takarar shugabancin ƙasar ne saboda ya haɗa kan jama'a tare da kawo musu sauƙi. Sai dai 'yan adawa sun soki matakin da cewa wani makirci ne aka kulla domin nuna wa jama'a cewa shugaba Debi na da abokan hamayya, alhali Debi na da yaƙinin lashe zaɓe. Babban abokin hamayyar Debi kuma jagoran 'yan adawa Yaya Dilo an kashe shi a wata musayar wuta da jami'an tsaro a ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata. Gwamnatin ƙasar ta ɗora laifin harin a kansa, lamarin da ya musanta. Dilo ne aka fi gani zai iya yin gogayya da Mr. Debi a babban zaɓen ƙasar. Shugaba Debi ya karɓi ragamar shugabancin ƙasar ne bayan kisan mahaifinsa da 'yan tawaye suka yi. Mahaifin nasa Idris Deby ya shafe fiye da shekaru 30 yana mulkin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta gano su makarantu a jihohi akalla 14 da kuma birnin Abuja da ke da rauni da za a iya kai musu hari yayin da ake samun karuwar satar ɗalibai a ƙasar. Hajiya Halima Iliya, shugabar shirin samar da kuɗaɗen bayar da kariya ga makarantu na ƙasa, ta ce hukumar ta tattara bayanai da za su taimaka wurin kaiwa makarantun ɗauki. A shekarar 2014 ne dai aka kafa hukumar bayan sace ɗaruruwan ɗaliban makarantar Chibok da ke jihar Borno a arewa maso gabashin ƙasar. Jihohin da wasu makarantunsu ke cikin haɗari sun haɗa da Adamawa, Bauchi, Borno, Yobe, Katsina, Kebbi, Sokoto, Plateau, Zamfara da birnin Abuja, a cewar hukumar. A ranar Alhamis ɗin da ta wuce ne 'yan bindiga suka sace ɗalibai 270 na makarantar firamare da sakandare a ƙauyen Kuriga da ke jihar Kaduna. Haka kuma a ranar Asabar da ta wuce 'yan bindigar suka sace ɗaliban makarantar tsangaya kimanin 15 a ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto. Sace-sacen sun biyo bayan sace wasu ɗaruruwan 'yan gudun hijira a Gamboru Ngala da ke jihar Borno da ake zargin 'yan Boko Haram ne da aiwatarwa. Iyaye da 'yan uwan ɗaliban da sauran waɗanda aka sace na ci gaba da roƙon gwamnati ta kuɓutar da su.